Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Samiha, ‘yar mace, kashi na 7, Bismillahirrahmanirrahim. Nasir ya sa wata mahaukaciyar dariya, sannan ya ɓata rai kamar ba shi ya dariyan ba ya ce, "Ashe ke mace ce marar aji, marar kamun kai. To bara ki ji da kyau, ango ne yake neman amarya, ba wai amarya ta nemi ango ba. Da har kike cewa zaki more irin son da kike min, to ai ba ni na saka kike so ni ba. Mahaukaciya kawai. Get out from my room." A guje Basma ta fice a ɗakin, ta nufi ɗakinta. Tana kuka ta ɗauki waya. Bata wani tunanin dare bane ba, ta kira Adda. Adda na bacci ta ji wayanta yana ringin. Don haka a tsorace ta yi picking. Sai ta ji muryan Basma tana kuka. A firgice Adda ta ce, "Lafiya Basma? Lafiya kike kuka?" Cikin kuka Basma ta sanar da Adda komai, duk abin da Nasir ya mata. Adda ta ce, "Haba Basma, sai ka ce ba mace ba? Ki kasa shawo kansa? Shi da ma yake tuzuru ya daɗe bai yi aure ba?" Basma ta ce, "Adda, ba ki ga irin kayan da na saka ba ne ba, ko kallo ban ishe shi ba. Ya ma ce bayi da feeling a kaina, wai akwai wacce yake so." Shikenan Basma, barin da shi. Da safe zan koma wajen malam. Sai ya zo miki da kanshi kin yadda kike so da shi. Ki mallake shi, ba wata wanda ta isa ta shigo cikin gidanki. Kate ta katse wayar. Da kalaman Adda Basma ta samu ta kwanta. Ikram ce zaune a gaban Umma tana kuka. Umma ta ce, "Haba Ikram, da me kike so in ji ne? Bacewan ƴan uwanki ko da kukanki?" Umma, ya tafi ya bar ni, kowa ya baya mana. Please Umma, a ina zan gan shi? Umma ta ce, "Waye shi? Ina ya tafi?" Umma, ya Safuwan ne. Ban san na damu da shi ba sai na rasa shi a kusa da ni. Umma, ina son ganin sa ko zan ji daɗi. Ungwana ki Ikram. Umma ta yi Ikram da kuwa sanan ta ce, "Ai ban san ke sakara bace sai yau. To ni kuwa me nawa? Ai koma ina ya tafi, kin sani ke da mahaifiyarsa. Da haka maza ki tashi koma ɗakin ki, bana son sakarci. Saboda kawai kin kamu da son mutum, shin zaki zo kina min shirme?" Ni fa Umma ba wai son sa nake yi ba. Ta yaya zan so mijin ƴar uwata? Ni kawai na saba da shi ne. Please Umma, ki ce mai ya dawo gare ni. Rashin shi babu daɗi a kusa da ni. Salati Umma ta ce, "Lalle Ikram baki da kunya. Maza ta shi ƙara gaba. Ni yanzu zaman jiran dawon Samiha nake yi. Domin tunda matar nan ta zo nake saka ran wata rana ƴar uwarki za ta dawo." Eh Umma, anti Samiha za ta dawo. Sai dai ko ta dawo ba zan iya bar mata ya Safuwan ba, sai dai mu zauna tare. Wani tsumagiya Umma ta ɗauko ta yau kan Ikram. Ikram na ganin haka ta yi waje a guje. Umma kuwa sam ta manta da irin gidan da suke ciki. Don haka ta biyo Ikram da tsumagiya a hannunta. Ai kuwa su maman Ummi suna zaune a filin gidan. Maman Ummi ta yi shewa ta ce, "Ta ina za ta iya zaman aure bayan ‘yar uwarta ma abun kunya ta yi ta gudu? Tun da dama abun kunyan gadansa suka yi. Ai sai dai su ga ana zaman aure. Su dai sai dai kyawun ya tashi a banza ba kwanciyar hankali. Ba ma wannan shashashar Ikram. Ikram ɗin ma waye sani ko ya kama ta da wani ƙato ne shine ita ma ta gudu don abun kunya ta kora ta." Ai kuwa dukkansu suka yi shewa. Duk abin da suke faɗa Umma tana jin su. Ikram kuwa bata ji ba domin ta riga ta fita daga cikin gidan. Sumsum Umma ta shige ɗakinta. A zuciyarta cewa take, "Allah ka nuna min ranar da zan bar gidan nan bayan yarana sun dawo gare ni." Larai kuwa daga waje ta ce, "Wani ne maman Ummi, ya labarin amaryanmu ne? Har yanzu ba ban fara dandalan arziki ba." Maman Ummi ta ce, "Ke kuwa me yake ci na baka na zuba? Ke dai ki bari su dawo daga yawon buɗe ido mana. Ki bari su dawo daga yawon buɗe ido suka tafi. Ai kuwa tsarabin kuma daban take aminaina." Nan su Larai suka saka dariya da shewa. Washe gari da wuri Basma ta tashi ta yi wanka. Dama ta sa kukun Nasir ya shirya musu abincin kari mai kyau da motsi. Domin ita babu abin da ta iya sai kwalliya da dafa indomi. Zan take a hakinci akan kujera tusita tana jiran fitowar Nasir. Sai cika take tana batsewa. Nasir ne ya fito sai zuba kamshi yake yi. Yana sanye da wasu ƙananun kaya blue jeans da kuma red t-shirt. Kayan sun yi masa kyau sosai. Hannunsa riƙe da jakansa na zuwa aiki. Nan Basma ta haɗe wani miyau ƙut, sannan ta ɓoye ɓacin ranta. Ta tashi ta nufe shi tana karairaya ta ce, "Haba ya Nasir, ka duba fa irin girkin da na shirya maka. Don Allah mu je kai breakfast mana." Kika shirya ko Daniel ya shirya, to ni ban ci, domin girkin gargajiya shi nake so. Ya Nasir, kamar me? In ma miye ne, ai ba iyawa kika yi ba. Tuwon samo miyan kuka nake so. Da ka zan ci in bawa sakatariyata ta yi min. Da ko na ci ubanta. Ya Nasir, ai ka san ni ba 'yar wahala bace ba. Ka san dai mahaifina attajiri ne. Da haka a gidanmu duk irin wannan girkin ba yinsa ake yi ba.
Ni ban ma iya dafa komai ba sai indomi, sai dai in zan dafo maka. Eh, Allah ya kiyaye in ci abinki. Na gode, ni kin ga tafiyata. Shan gabansa ta yi ta ce, "Haba Nasir, ka duba irin kwalliyan da na maka amma ko a jikinka." Kallon ta yi sama da ƙasa, ta sha wanka cikin wani doguwar riga material mai shegin kyau, wanda ya kasance light blue ne in color, amma an masa wani irin matsiyacin ɗinki na jahannama ga fasinja. Kanta kuwa ya sha kitson attach har gadon bayanta. Ta sa ɗan kwalin kayan ta yi hair packing da shi. Basma doguwa ce sosai, ta fiye tsayi. Ba ta da wani diri na a zo a gani. Shi ko Nasir bai son mace ta fiye tsayi sosai. Fara ce amma farin mai. Ga fuskar nan cike yake da kurajen bilicin. Sai da Nasir ya gama mata kallon tsaf, sannan ya ce, "Kin yi kyau." Ya fice abinsa. Basma kuwa bakin ciki kamar ta yi yaya. Ita fa ba haka ta so ba, amma ba damuwa, za ta yi ƙoƙari ya zo hannunta. Ummi jiki ya yi sauƙi sosai, amma yanzu damuwarta ɗaya ta yadda za ta gudu ta bar gidan nan, ko ta halin ƙaƙa ne kuwa. Domin kuwa tun da Alhaji Sammani sa matansa suka zo mata da cikinta. Ta yi ta jinya amma ko paracetamol bai kawo mata ba. A haka har ta samu lafiya, ya kuma dawowa ci gaba da kwanciya da ita, ta dole ko da ba ta so. Ita kam yanzu ya za ta yi ne da ranta, ta tsani Alhaji Sammani, ta yi da na sanin aurensa, yanzu ta san iyayenta suna can suna neman ta. Kila ma magauta har sun fara yi musu dariya. Tana cikin wannan tunanin Alhaji Sammani ya shigo ɗakin. Dubansa Ummi ta yi ta ji duk duniya ba wanda ta tsana sai shi. Cikin kunci da ɓacin rai ta ce, "Alhaji, ni fa yunwa nake ji." Cikin katuwar muryarsa ya ce, "Kada ki damu, gashi can ana muku ɗan waken dawa da wake." Haba Alhaji, wannan wace irin rayuwa ce? Gaskiya ka bar ni in yi tafiyata don ba zan iya wannan rayuwan ba. Kawai ka cuce ni, ka zama a matsayin mai kuɗi ka aure ni. Sai Allah ya saka mu, kuma dole in bar gidan nan don ba zan iya zama ka tsufar da ni ba, kamar yadda ka tsufar da wa'innan jahilan matan naka sannan ka fita harkansu. Alhaji Sammani ya wata irin mahaukaciyar dariya sannan ya ce, "Don ubanki ni ma kuɗina da kuka ci Allah ya isa, tunda ko maha'inta ne, kuma babu inda kika isa ki gudu domin kuwa ban gama moran kuɗina ba." Haka Alhaji Sammani ya taso yayo kanta, ya yi duk abin da yake so da ita. Tana kuka, tana ihu, amma sai da yi mai isassa, sannan ya fice a cikin ɗakin. Su ko mata da yaran gidan sai dariya suke yi, domin kuwa a zaton su dukanta yake yi. Tsinuwa kuwa Ummi ta yi masa yafi dubu. Damaturu. Yanzu sosai Samiha ta mai da hankali akan karatunta, domin kuwa shirin kammalawa take yi. Sai dai har yanzu son Nasir yana nan makale a ranta. Amma tana ƙoƙarin ɓoyewa saboda mom. Gashi yanzu ba ta lokacin yin tunani, domin kullum cikin karatu take yi. Don za su yi exam ɗin ƙarshe, wanda take saka ran za ta fito ƙwararriyar likitan mata. Don a halin yanzu, mom ta kai ta wani private teaching hospital. An yi mata interview a gurin, daga zarar result ɗinta ya fito kuwa za a ɗauke ta aiki a wurin. Don haka take ta shirye-shirye, kuma a lokacin ne mom ta yi mata alƙawarin komawa gida wajen ummanta. Duk tana ganin umma ba za ta karɓe ta ba, amma ko ganin umma ta yi za ta ji daɗi. Haka Samiha ta ci gaba da karatunta ba ji ba gani. San Nasir kuwa kullum ƙaruwa yake mata. Gashi tun da ya aure bai sake leƙowa ba. Mamma ko maganarsa ba ta yi. Da haka duk hankalinta a tashe yake, amma haka take ta daurewa. Bayan wata 6, a yau kam Samiha ta kammala karatunta, wanda mam da mijinta suka kashe makudan kuɗi domin samun lada. Samiha kuwa a harabar makarantarsu, ɗalibai da yawa waɗanda aka yaye a wannan shekaran, kowace rungume take da certificate ɗinta a matsayinta na cikakkiyar likita. Gidajen TV kuwa sai haska suke yi. One by one ake bin ɗalibai domin su bayyana farin cikinsu. A can gefe kuma iyaye ne suke zaune suna kallon su, har aka zo kan Samiha, amma ta kasa faɗin komai sai kuka. Can ta daure ta ce, "Godiya ga Allah da Hajiya Halima da kuma mai gidanta mutumin kirki. Hakika kun tallafi rayuwar Mareniya. Ba don ku ba, da yanzu ban san wani hali nake ciki ba. Na gode, na gode. Allah ya saka muku da Jannatul Firdausi. Domin duk duniya ba ni da tamkar ku illa mahaifiyata. Ina roƙon Allah, ni ma yaban abin da zan yi muku ku ji daɗi fiye da yanda na ji." Nan Samiha ta yi ta kukan farin ciki. Mom ta taso ta rungume ta. Ikram kuwa da ke zaune tana kallon tashan farin wata da ke Star Time, kawai sai ta ga an nuna ɗalibai 'yan makaranta. Kyawawa da su ga kayan likitoci a jikinsu. Daga ganin su ka san ilimi da jin daɗi ya ratsa su. Tana sauraro har aka zo kan Samiha. Ai wani wawan ihu Ikram ta yi, wanda sai da Hajiya ta fito a guje ta ce, "Lafiya Ikram?" Ikram kuwa hanta take nunawa a TV ta ce, "Hajiya, anti Samiha ce wallahi, wallahi ita ce. Ko dai mafarki nake yi ne? Wayyo Allah na. Allah ka sa ba mai kama da ita na gani ba." Za ta fice a guje, Hajiya ta riƙe ta ce, "Ina saki Ikram?" "Hajiya, zan je in faɗa wa Umma ne, na ga anti Samiha a TV."
Hajiya ta ce, "Ki bari mana mu duba mu ga sunan makarantar." Amma suna juyawa suka ga har an gama. Nasir kuwa yana kwance akan cinyar Basma. A falo suna soyayyansu suna kallon TV. Domin ko yanzu Basma ta gama da Nasir da soyayyarta. Don tuni Adda ta je gidan malam, ta karɓa wa Basma wani laƙani mai suna Manta Uwa. Musamman Adda ta tashi Zainab, wanda ko mijinta bai sani ba, ta zo har Abuja. Ta kawo Basma wannan laƙanin da kuma wani rubutu na farin jini. Tun da Basma ta sha rubutun, ta shafa a jikinta da fiskanta, ta saka laƙanin a gabanta. Nasir yana dawowa ya susuce, har ta yaudare shi ya kusance ta. Tun daga ranar ya manta da kowa, ya haukace akan Basma. Kullum suna cikin abu ɗaya, ga ta bata gajiya. Shi ko idan ya gaji har zazzaɓi yake yi. Zainab kuwa bata koma ba, sai a takardar wani makeken filin Nasir. Domin Basma ta tambaye shi takardun gidan, a nan yake ce mata yana hannun mu. Don haka ta karɓi takardun filinsa, ta ba wa Zainab ta kai wa Adda a matsayin tukuici. Nasir kuwa Samiha ya gano an nuno ta a matsayin cikakkiyar likita. Shi tunani ya fara a ina ya santa. Basma kuwa dama ta gane ta. Don haka ta ce, "Ni sweet, wannan yarinya ‘yar uwarku ce ko me?" Nasir ya ce, "Oho, ni fa ban santa ba, amma ina tunanin kamar na taɓa ganinta." Basma kuwa a zuciyarta daɗi ta ji, sannan ta ce, "Ai ba wata ‘ya mace da zaka sani sai ni Nasir." Wayan Nasir ce ta yi ringin. Sunan mom ne ya bayyana. Basma ta ce, "Sweet, mom na kiranka a waya." Nasir ya ce, "Ki ɗauka ki ji me za ta ce don ni bana son damuwa. Domin ni yanzu ke kin fiye min kowa mai sweet." Basma ta ce, Bari na ɗauka na ji me za ta ce in ba gulma ba na kiran mu da take yi." Cikin gadara ta yi picking ta ce, "Hello?" Daga ɗayan ɓangaren mom ta ce, "Ya kuke, ina Nasir ba shi wayar?" Duban Nasir Basma ta yi sannan ta ce, "Sweet, za ka amsa kiran?" Yatsansa ya ɗaga alamun a'a. Basma ta ce, "Kin ji Hajiya wai baya son damuwa don haka sai an jima." Kate ta yanke kiran. Ta ma kashe wayan gaba ɗaya suka cigaba da soyayyansu. Ajiyan zuciya mom ta yi sannan ta ce, "Ni ba zan ma baki ba Nasir domin na san ni zan cutu ba su ba. Da haka Allah ya kwato ka a hannunsu." Kwala kiran Samiha mom ta yi. Da sauri Samiha ta zo gaban mom ta doka ta ce, "Gani mom." "Dauta, ki je ki shirya za mu je wani wuri yanzu nan mu dawo." Kamar yadda mom ta ce, haka Samiha ta je ta shirya cikin wata bakan jallabiya mai shegen kyau. Domin Samiha a suturu ta fi son doguwar riga irin su jallabiya. Shi yasa mu take siya mata su komai tsadan su. Direban mum ne ya ja su har zuwa kasuwa. Sayayya sosai mum ta yi kamar bata san zafin kuɗin ba. Ita dai Samiha sai mamaki take yi. Domin bata san siyayyar me mum take yi ba. Don babu irin abin da mum bata siya ba. Kama daga kayan abinci, abin sha, suturu, kayan kicin na ƙasar waje. Da kayan mata irin namu na mata, su kurkum, dilka, zuma da sauransu har da magungunan mata. Mom ta siya saiwa saiwa ingantattu. Motansu sai da ya cika da kaya makil. Sauran kayan mom ta ce wa Idi direba ya biyo motan haya da su. Mom da kanta ta ja mota suka koma gida. Tun daga ranar mom ta dukufa wajen gyara Samiha. Ita kanta Samiha abin mamaki yake bata. Domin sosai mom take gyara ta ciki da waje. Don kullum sai ta yi Samiha wankan lalle, sannan ta bi ta da haɗin kurkum. Ga tsimi masu inganci, wanda mom da kanta ta haɗa su. Haka za ta tsare Samiha kullum sai ta sha sau uku. Banda sadaka da take bata, ga haɗin fruit salad, shi ma kullum sai mom ta cika mata kayan fruit akan plate. Sannan ta barbaɗe shi da madara ta ruwa ta Luna, ta ba wa Samiha ta cinye tas. Tuni Samiha ta ji ta canja baki ɗayanta, domin wani lafiya da ƙarfi take ji a jikinta. Ga uban kyau da ta ƙara tamkar madubi. Har Samiha ta kasa haƙuri ta zo wajen mom. Ta tambayi mom ko wannan gyaran nan me take mata haka? Mom ta ce, "Dauta, ya zama dole na faɗa miki. Dama ko baki tambaye ni ba zan sanar da ke komai." Nan mu ta kwashe komai tsakaninta da Nasir ta faɗa mata, da kuma irin yadda har yau idan ta kira su a waya baya ma son ɗagawa. Muddin kuwa in kiran nata ne. Tuni Samiha jiranta ya ɓaci, ta ji tsanan Adda da ahalinta. Mom ta ci gaba da cewa, "Samiha so nake ki je ki kwato min yaro na daga hannunsu. Na san zaki iya domin ba kya wasa da ibada. So nake ki auri Nasir domin ba wata mace Nasir zai aura hankali na ya kwanta sai ki. Please Samiha, ki yi haƙuri ki auri Nasir. Kuma wannan auren za a yi shi ne a gidan da ummanki take. Ina so magotanku su ga ƙarshen su. Don Allah Samiha, kar ki duba irin tsanar da Nasir yake miki. Domin kuwa a hankali duk za su shuɗe. Fata na kawai ki amince da wannan haɗin da zan yi." Samiha kuwa tuni ta sume a zaune saboda tsantsan mamaki. Wai ita yau ake tallan auren Nasir wanda ta kusa macewa a kansa? Girgiza Samiha mom ta yi ta ce, "Dauta me ya same ki? Ba kya ji na ne?" Amma ina, Samiha ta tafi wata duniyar ta daban. Sai da mom ta kawo ruwa ta shafa a fuskan Samiha, sannan Samiha ta kawo numfashi.
Mom ta ce, "Sanu Dauta, na san dole zaki shiga ruɗu domin na zo miki da ruɗaɗɗen al'amari." Kuka Samiha ta saka wanda ita kanta ta rasa kukan me take yi, na farin ciki ne ko na miye ne oho. Mom ta ce, "Ki haƙuri Dauta, ke ce kawai nake ganin zaki tsawon min yaro na daga halakan da yake son faɗawa." A'a mom, ki daina bani haƙuri. In dai aure na da yayi Nasir ne zai sa ki ji daɗi. Tabbas zan aure shi, ko da ko zai rinka yanka naman jikina ne saboda tsana. A'a Dauta, hakan ma ba zai taɓa faruwa ba. Ina nan ina taya ku da addu'a. Kuma bikin naku ina so a yi shi ne nan kusa, tunda ya ki amsa kirana. Zan tashi ƙanin mahaifinsa wanda ya rage musu, ya je ya taho min da shi nan Damaturu. Samiha kuwa tana shiga ɗakinta, me za ta yi in ba murna ba? Don haka ta yi sujudu shukur. Sujada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan abin farin ciki ya samu ɗayanku, to yi sujada domin nuna godiyarsa ga Allah. Samiha ta ce, ashe zan samu yayi Nasir? Allah na gode maka, na kusa mallakan farin ciki na. Gashi zan je in ga ummana da Ikram da kuma Kamal. Sai kuma ta ce, ko Kamal ya dawo gida? Allah ka sa ya dawo. Allah ka sa in samu ummana da ‘yan uwana lafiya. Sannan ta ce, tabbas Basma ba zan bar miki Nasir ba, domin na fi ki buƙatar Nasir. Yayi Nasir nawa ne ni ɗaya. Kaddarar haɗuwa ta da shi ne turguza aurena da Safwan. Ina son Nasir, zan yi yaƙi a kansa domin in ƙwato shi daga hannunku. Da haka Basma, ki shirya, ga Samiha nan tafi a gare ki. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Gaba ɗaya dai gaskiya yau kan na gaji sosai karatun nan. Bai ci a ce na gaji haka ba, amma saboda yanda wancan na bayan ya babbani wahala, in yi ya goge, in yi ya in koma baya, in yi ya goge, haka haka dai har ji nake ma irin wuya na ma ina jin shi wani iri. To masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba daga yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode sosai da lokacinku da likes naku da kuma comments naku, sai mun haɗa gobe insha Allah. Thank you.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.